Tsammanin duk wata 'ya da za ta zamanto mai gata a doron duniya, duk wata 'ya da za ta zamanto mai alfarma, wacce ta cancanci ta zamanto 'yar hutu first class, to bata kai 'yar gidan manzo sallallahu alaihi wasallama ba, kuma takwarar amaryar wa kenan, Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Amma hadisi ya inganta cewa wata rana hidima ta yi mawa Nana Fatima yawa a cikin gidan aurenta, ga ƙananan yara, ga hidindimun yau da gobe, ga kaza ga kaza. Kuma ku hango irin rayuwar a wancan lokacin da babu abubuwa na sauƙaƙe lamura irin da yanzu. In za a yi gurasa, alkamar ba wai gari za a zo irin yadda yanzu za mu siyo wani garin mu nan a leda, watakila ma kawai ki buɗe ki kwaɓa ba, ba irin yadda za ki auna watakila ki bayar yaro ya kai miki inji ba. Duk su suke yin hidimar a cikin gida mata. Da haka hidimar ta yi mata yawa har sai da hannunta ya nuna irin yadda take yin hidima. Kun san mutum yana ayyukan wahala ne da gobe, hannunsa yakan zamanto ya canja ko fatar hannunsa ta yi tauri. An dawo daga yaƙi, an samo ribatattun yaƙi bayi. Manzon sallallahu alaihi wasallama yana ta rabu, yana ta bayarwa, a bawowa ne, a bawowa ne. Sai Sayyidina Ali ya zo ya samu matar shi na Fatima radiyallahu anha, sai ce, je ki gurin Sayyidina Rasulullahi, ma'ana yar gatan baba, je ki roƙo mana mu ma a bamu daga bayin nan, saboda hidindimun da muke yi. Ke kina gida da hidima, ni ma hidima ta min yawa a waje, amma muka samu bayi wanda za su taimaka mana, za su tallafa mana, za mu samu sauƙin al'amura. Nana Fatima radiyallahu anha da ta je ta samu manzo sallallahu alaihi wasallam, ta kai mishi wannan kokon buƙata ta, sai ce da ita ta koma gida, zai zo ya same ta. Sai ta koma gida. Manzo Allah sai ya taso ya zo da kansa, ya zo ya same ta ita da Sayyidina Ali suna kwance a makwancinsu. Take cewa tufafin da suka lulluɓa da shi, abin rufar da suka rufa da shi, idan suka janyo shi suka rufe kawunansu, kafafunsu za su bayyana. In kuma sun rufe kafafunsu, kawunansu zai bayyana. Ma'ana ana ƙoƙarin fa a nuna mana wani yanayi da ake ciki ba na wani more rayuwa ko in dai har mayafin da za a rufa ya gaza, ashe kai ka san rayuwar ta me ake yi, haƙuri ake yi a cikinta. Manzo Allah sai ya zo sai ya zauna a tsakaninsu, sai ki cewa, shin bana sanar da ku wani abu wanda yake ya fi miki hadimi alheri ba? Ce, bala ya Rasulallah. Wai ba zai so manzo Allah ya faɗa mishi alkhairi ba? Duk abin da ya fito daga bakinsa alkhairi ne sallallahu alaihi wasallam. Su ce, to idan kin zo za ki bacci, in kun zo za ku kwanta bacci, ku yi tasbihi 33, subhanallah walhamdulillah 33, wallahu akbar 34, sai zamo tamamul mi'a. Ya ce wannan ya fi muku alkhairi akan khadimi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ba a taɓa wata rana da na zo zan kwanta bacci na bar wannan zikirin ba har a lokacin da yake bada wannan labari. Wani cikin wanda suke zaune da yake so ya dan zunguri abin sai yake cewa, wai har yau Siffin, lokacin da aka yi yaƙin Siffin, baka manta ba? Ma'ana wannan tsananin yaki da kaza. Ya ce har ranar ban manta ba. Manzo Allah ne fa ya faɗa, ya ce ya fi maka khadimi alkhairi. To mahallin shahidin da yasa na yi sardin wannan kissa shine dubin gata irin na Nana Fatima a matsayin ta na ɗiya ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ɗiya irin kowace ɗiya ba, ɗiyar da ya ce yana ƙaunar ta, bid'atun minni, haka manzo Allah ya wasafta ta, wata gudar tsoka ce daga gare ni, amma tana mai hidima a gidan mijinta, tana aiki, tana girkawa, tana saukewa, tana yin kaza, tana yin kaza, saboda ta sauke madaukakin sarki ya dora mata na haƙi da kuma nauyi.